Mu'uzan majority waɗanda ke rayuwa a cikin ƙauyuka tare da bandit, su sun fi gamsuwa a zauna a yi sulhun saboda su samu damar su je su yi noma, su yi kasuwancinsu. Wanda a cikin waje, wanda an waje ne bala'in bai kawo ba, shi yake ganin cewa a je a yaƙi. Shin shekara nawa aka cewa a yaƙi? Shin tun da yaƙin ga an zama in serious, to ba a zo a yi abin da zai zama wa zai zama matsala ga al'umma?
Biyo bayan ci gaba da cece kuce da takaddama da wasu daga cikin malaman addini, 'yan siyasa, har ma daga magaran al'umma suke yi game da yunkurin da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi na ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a yankin arewacin Najeriya ta hanyar sulhu. Duba da shekarun da aka kwashe ana ƙoƙarin kawo ƙarshen waɗannan ayyuka da ta'addanci, amma har yau ba a kai ga nasara ba. Sheikh Sunusi Abubakar Amore shi ma a nashi ɓangare ya aika saƙo na musamman zuwa ga Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnan da ma al'ummar da ke ƙalubalantar wannan lamari.
Shin dajin da ake shiga wajen 'yan bandit, fulanin daji, shin ana shiga ne illegal ko legally? Illegal? Legally. Saboda ni da yawun hukumomi ake shiga daji, da yawun hukumomi ake shiga daji. Yanzu wane ne an jagoran da yake jagorantar mutane a je daji? Shine Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. To shin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah haka kawai ya sha shayi da buredi ya ce ku zo mu je? Yana yiwuwa? A bai yiwuwa. Da umarnin wa? Hukumomi. To don haka yanzu in dai za ka yi faɗa, in dai kai munsifi kake, to ba da Malam Asadu ya kamata ka yi faɗa ba, da wa? Jagorora. Ko wani daga ya rubutu ya ce wai yanzu duk cikin malamai, duk malaman da akwai da cijawa a cikin ƙungiyar Izala, ba a gana turawa ba sai shi, ba a gana turawa ba sai shi. Wannan aikin da na farko ba shi ya ɗalabi ba, ba shi ya buƙata ba, ba shi ya request ba, jawo shi an kai don mi? Ya ba da gudunmuwa yaya za a yi a samu zaman lafiya a Najeriya. Sannan duk wanda za a iya cewa wane zo ka ba da gudunmuwarka domin a samu zaman lafiya a Najeriya, kana cewa a'a, baka cewa ni ina da gudunmuwar da zan iya bayarwa, kai ma kana da, ke ma kina da, kuma kuna da. Kowa akwai hanyar da Allah ya bashi wanda yana iya ba da gudunmuwa. Ko akwai wanda ta hanyar baki, akwai wanda ta hanyar dukiya, akwai wanda ta hanyar shawara, akwai wanda ta hanyar addu'a. Kowa ba zai rasa irin gudunmuwar da zai bayar ba domin a samu mi aminci a Najeriya. To mu'azzam daga cikin waɗanda za ku ji suna sukar Malam Asadus Sunnah, wasu suna ganin Malam Asadus Sunnah ba Bola Tinubu ya ba, Atiku yayi kuma jaharatan. To wai yanzu don mi Mallam Asadu bai Tinubu ba kuma a jawo shi? Kawai shine su da sun ka zama 'yan Tinubu, 'yan gane ƙarshen Tinubu, an yi tabbatun su. To shi wancan da ya yaƙi Tinubu kuma an jawo shi, wa don mi? Don mi a jawo shi? Don mi? Wani kuma gani ya kai ai Malam Asadu bai da qualification, ai ba doctor ba ne, ba professor ba ne, ai cikin waɗanda suka yi Tinubu akwai professors, akwai kaza, akwai kaza. To don mi sai shi? Shin akar maka Allahu ba ka manta, shin ka manta da narfa'u darajatin man nasha ba? Shi lamarin duniya ba rabo ba ne. Sannan an ce ma wata duniya ta ka samu, me ka samu ciki? Wallahi in bai don Allah ba yayi aikin banza. Wallahi in bai don Allah ba yayi aikin banza. To su kuma wasu saɓanin aƙida a gare su da shi Mala Asadu, akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan Tijjaniya. 'Yan Shi'a yana yaƙar su, 'yan Tijjaniya yana yaƙar su. To bari tun da sun samu zari'a, sun samu hanya, bari su zo su ci mutuncin Mala Asadus Sunnah. Ina fatan jama'a kun fahimta. To malam bai shiga wannan daji ba illegal, ya shiga legally, da yawun mahukunta ya shiga. Don inda ba da yawun mahukunta ba ne, da yanzu wani labari aka yi ba wannan ba.
Ko? To haka ni tsakani da Allah, Malam Asadu bai kamata ya zamo abin zargi ba. Tsakani da Allah bai kamata ya zamo abin zargi ba. Shi yasa kuka ga bidiyon nan nashi ya yawo, ya fito ya riƙe da Allah. Ya ce wannan aiki in yana yin shi ne don ya samu duniya, Allah ka haramta mai shiga aljanna. Wato kura ne, tura ce take bango. Wato an riga an kai mutum ne ga bango. Amma ai kai akara maka lahu, wasu in za ka rance musu da in za ka rance da za ka yi rantsuwa da za ta cika duniya, wallahi ba za su yadda ba. Duk rantsuwar da za ka wa wasu, wallahi tallahi ba za su yadda ba. Saboda asali ba Allah a gabansu ba, asali ba gaskiya a gabansu ba. A'a, akwai wani kurji cikin zuciyarsu game da kai. Don haka duk yadda za ka rance musu da Allah, in tutun Qur'ani kake, wala ba su yadda, ba su yadda. Ko ba haka ba? A yanzu Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ba mata kasafin zina ba. Shin ita ta wanke kanta ko Allah ya wanke ta? Allah fa ya saukar da ayoyi a cikin Suratul Nuri, ya wanke Nana Aisha ta tas. Amma har yanzu akwai masu ce mata karuwa. Jama'a, akwai wankin da yake na Alkur'ani a ce Allah ya wanke ka? Babu shigo. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya daga su, su ma sai da Allah. Amma har yanzu akwai masu ce musu ƴan wuta fa. To balantana kai Malam Asadu, balantana kai. Ai akar maka Allah, idza kunta za ilmin wa ma raka jahilun fa a'rid, fa fi tarki jawabi jawabu, wa in lam yusib fil qawli faskut, fa inna ma sukutuka an ghairi sawabi sawabu. Idza kunta za ilmin, in ka kasance ma'abuci ilimi, wa ma raka jahilun, in jahili yayi yunkuri ya ƙoƙari yayi mi yayi jayayya da kai, to fa a'rid, ka kawar da kai, ka kawar da kai, kan ma kawai ka ci gaba da aikin ka. Tsayawa ka saurare su za su tsayar da kai daga aikin da ya kamata ka yi. Fa a'rid, fa fi tarkil jawabi jawabu, a cikin barin ba da amsa, amsa ne. Wa in lam yusib fil qawli, in ma shi wannan jahilin da yake ƙoƙarin jayayya da kai yayi isqadin darajar ka, in ma bai yi daidai a cikin zancen shi ba, ƙarya kiye maka, ɓata suna ne ko, to faskut, akar maka Allahu, kai shiru. Fa inna ma, sane dai kawai, sukutuka, shirunka, an gairi sawabi, ga abun da ba daidai ba, sawabu shi daidai. Don haka batun ka yato ka yi rantsuwa ka yi biki ta batun kowa, wallahi tallahi in za ka shekara miliyan 1000 kana rantsuwa, wasu ba za su yadda ba. Ko ba haka ba? Amma kai ka san me kake yi, ka san Allah kake nufi, ka san al'umma kake nufi, shi ke bar ma Allah. Tunda ne da ba duniya za a dawo ba ko lahira za a haɗu a yi bi a yi hisabi. Amma da in dan mutane ne, wallahi mutane kada su kawo maka, kada su ɓata ma lokaci. Ci gaba da abin da kake yi, ka roƙe, ka nemi taimakon wa? Ka nemi taimakon Allah, ka nemi taimakon Allah, Allah shi kama ma, shikenan. Wasu suna da lamba ta waya ta Malam Asadu, wasu sun kira, wasu ba su kira ba. Idan ina da lambar ka, kana da lamba ta, abin da ya kamata na ga wani abu wanda ban gamsu ba in kira ka. Ina fata jama'a kun fahimta. Yanzu sun je Ƙauran Namoda, aka ɗauko, an san mutum 40 kusan da biyu, 42 suka ansa mutum 42. Ku kallaci yadda al'ummar gari na ƙauyen suka yi musu, suka hito suka yi tururuwa, suna musu fatan alkhairi, suna musu addu'a, suna sun gode, sun gode, sun gode. Waton mu'uzan majority waɗanda ke rayuwa a cikin ƙauyuka tare da bandit, su sun fi gamsuwa a zauna a yi sulhun saboda su samu damar su je su yi noma, su yi kasuwancinsu. Wanda a cikin waje, wanda an waje ne bala'in bai kawo ba, shi yake ganin cewa a je a yaƙi. Shin shekara nawa aka cewa a yaƙi? Shin tun da yaƙin ga an zama in serious, to ba a zo a yi abin da zai zama maslaha ga al'umma?
Inda za a yaƙe su, wallahi yaƙin shine abun wanda ya dacewa ko. To amma tun da ba a shirya a yaƙe su ba, ba a yaƙe su ba, to ba a da iko, ba a tashi yaƙe su ba. To su al'ummar da a ciki, abinda a gurin su a zauna a yabi, a yi sulhu, a zauna lafiya. Ko ba haka bane? A zauna a yi sulhu, a zauna lafiya da su, su ci gaba da abubuwan su. Ina fatan jama'a kun fahimta. Yanzu fa wani ne fa kawai, wani ɗan TikTok, akwai wani ɗan TikTok yana cewa shi barista ne, shi duk duniya bai da makiya irin malaman sunna, bai da makiya irin malaman sunna. Wallahi in ma ra'a zallatan kalbarqi yanshurha, in ya ga kuskure waɗa ta yake yi kamar warƙiya. Shi jiki ne zanzana ya kai, bai ci mutuncin malamin sunna ba. Yan TikTok ya je ya haɗu da wani, ya turo mai wasu abubuwa, Malam Asadu, ko kuma an ga wasu daga cikin mutanen Malam Asadu sun zo gidan wani sanata, an ɗauko jikuna da wani basket haka ana sa bayan mota. Shi yana cikin gidan, sai ya shiga toilet yana bidiyo. To sai ya tura musu, wai kuɗi na, kuɗi, kuɗi aka sa. To ɗan kuɗi na mi shi ɗan kuɗi na shi mallami a nan shi an ba kuɗi, wai kuɗi na, kuɗi na. Kuma fa shi wannan ɗan TikTok ɗin fa, shi wannan gabi da muke waya da shi, nace ya rantse kuɗi na, ya kasa rantsewa. Wai albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Nace ya rantse da Allah kuɗi ne, wallahi kasa rantsewa. Shi a kaddara ma kuɗi ne, shi mi'a illa don an ba malami kuɗi, mi'a illa? Ina da yaƙini a kaddara kuɗi ne, kuɗin da za a sawa ciki ba su kai kuɗin da aka bayan ƙwallo ba. Sun kai? Shin wai me yasa wai ku baƙi ciki ku malamai, malamai dai malamai, ka ci mutuncin malami, ai malaman ga ba na Allah bane, malaman Allah sai suwa ne, sai suwa ne. Shi sa malami kada ya kuskura wai ya ce dole sai ya magana za ta faranta ma wai awamu mutanen gari rai. A ya yi maganar da ya nemi yardar Ubangiji, ba yardar mutane ba. Su fa awamu mutanen gari, wallahi duk lokacin da ka ɗauko abin da ya saba musu, sai sun bace ka, sai sun bi, sai sun bace ka. To shi ke da an watsa an ba wai an kuɗi na aka ba su, kuɗi na aka ba su. To bi shi an ba su kuɗi, mi aka ba su kuɗi? Aka ba banza kuɗi, balantana shi, balantana shi yadda yake hidimta ma al'umma. Billahi lazi ko wani kwamishina ko ciyaman bai haka nan. Mu da muke mu'amala da Malam Asadu, mun san malam wallahi yana hidimta ma al'umma, yana hidimta ma al'umma ƙwarai da gaske. Wata nan zaka ga an kawo mishi bil daga asibiti, ana bi ne bashi kaza. Ba wa ɗan uwa ne bane fa, ba faɗi ya te ba, ba ɗa ne ba, ba shi ba, ba mata te ba, a'a, kawai al'umman gari su je asibiti a ciyo mai bashi kuma ya zo ya biya. Magana nake muku yanzu, Malam Asadu mata uku a gare shi, amma wallahi kowace gidan haya take, kowace gidan haya take. Wai shi wannan tsinannen yaron da ya zo ya yi bidiyo a cikin toilet, wai ya hasko wata mota, ya ce wai sai mai ta an kai. Sai zo ya bayani, ya ce wallahi motar nan wallahi bashi ya sai, bashi ya amshe ta, sai da ya mata biya kusan biya uku ko hudu mota. Yanzu ga mutum can da mota wani ta miliyan 300, ba ka zage shi ba sai malamin addini, wanda motar nan insha Allah ba ta kai miliyan 50 ba. Da haka wala malam, tun da ka shigo saha ta da'awa, kai ka ba mu haƙuri. Tun mu yanzu muna maka haƙuri, kawai ka yi haƙuri, komai mai wucewa ne, ko ba haka ba? Komai bubuwa ce za ta wuce. Waɗanda suka sosoke ka, suka maka maganganu baƙaƙe marasa daɗi, Za a waye gari wata ran ka da su suna sosa ƙiya, sun ji kunya, suna sosa ƙiya, sun ji kunya. Shi yasa ka yi ƙoƙarin duk yadda ka yi husuma da abokin husumarka, ka tsare alfazun za ka dinga yi a kai ne. Tun da aƙida guda ce, wallahi za a haɗu, duk da daɗewa za a haɗu a wajen bi, a wajen hidimta ma addini. Don haka malam, kai ci gaba da haƙuri. Allah subhanahu wata'ala yana tare da wa? Yana tare da mai haƙuri. Don haka waɗannan abubuwan da malam yake yi ba ɗan ligal yake yin su ba, wallahi ligali yake yin su. Yanzu akwai wani bawan Allah a nan jihar Sokoto, ban taɓa mantawa, wasu watanni sun ka gabata, ranar Juma'a, bayan sallar Juma'a ina kwance kira ni, ya ce min, "Wane, kaji kaji halin da nake ciki, matata za ta je Abuja, daga Tsafe zuwa Funtuwa an ɗauke ta da ita da ɗiyata, an ce sai mun kawo wajen miliyan 10 sha wani abu." Ni ce, "To da ɗan ban minti 10." Ya ɗauki waya da kira Mallam Asadus Sunnah, ce mai akar maka lawa, an ɗauke matar abokina da kuma ɗiyate, don Allah in an sayar da za a yi a taimaka mana. Shi ma ya ce in bashi lokaci. Ya kira ne ya ce don Allah a turo hotonta da ɗiyar. Da an ka turo hotonta da hoton ɗiyar, tun da Malam Asadu yana musu nasiha kuma da usulubin da ya kamata ya nasiha suna saurare ne. Wallahi nan take da an kai bincike, Yusuf ɗin ga wanda ya haddabi al'umma, wanda ka tare Tsafe zuwa Funtuwa, an kai magana da shi, aka tura mai hotonta. Wallahi ranar da an ka tura mai hotonta, wallahi ranar sai da ya je ya bincike ya gano ina take. An ka ɗauke ta daga cikin inda ake tsare mutane, ta kwana cikin gidansu inda matan suka kwana, kuma aka girma mata, an kamba mata. Washe gari da sahe aka sa aka ɗauko ta saman mashin, an kawo ta bakin titi, an ka bata 20,000, an ka ce shiga mota. Naira 5 wallahi ba basuwa ba. Yanzu don Allah shi wanga bawan Allah zai manta da Malam Asadus Sunnah? Ai ba Malam Asadus Sunnah ba, ko ni ba zai manta da ni ba. Me ya kawo wannan? Alfazun da malam yake amfani da su wajen isar da sako alfazu ne masu kyawu. Shin yanzu ɗaya yau a ce Malam Asadu wannan boyan Allah ɗaya kuɓutar, bai cancace yabo ba? Ya cancace yabo, ko ba haka ba? Ya cancace yabo. Mutum guda ɗaya ya yi zuwa ga bala'i, wallahi ya cancace yabo. Da sauran abubuwa da yake yi na alkhairi. Don haka mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu haɗa ƙarfi da ƙarhe mu taimaki al'ummarmu. Wallahi wannan kawai shi ya kamata. Amma yanzu an wuce lokacin da za mu tsaya mu ɓata lokacin mu da wa junan mu raddi. A wuce wannan lokacin, lokacin mu na tafiya, tafiya ake ba dawowa ba ake yi ba fa. Ko mu tsaya mu yi abin da zai taimaki al'ummar mu, wallahi shi a abin da ya kamata, ba wai mu tsaya muna ta wa junan mu bi ba, junan mu tu'annati. Ko wanda ka cewa ai sulhu a ce an bashi kuɗi, shi ma wanda ka cewa kai ai sulhu a ce an bashi kuɗi, to sai a rasa gane wa da gaskiya, ko sai a rasa. Akwai wani jahilin ɗan ɗariƙa, ina ga ko ƙoza yake komi, akwai wani kilif nashi yana yawo da daɗewa. Mutane da yawa ba su san dalilin da ya sa shi wannan ɗan bid'an ya fito yana waɗannan surutai ba. Taron da ake yi a Kaduna lokacin an gayyace shi, tunda matsala ce ta tsaro, matsalar tsaro a samu zaman lafiya, ai ba ta ahalin suna ɗaya bace, kowa na iya shigowa har kafirai. To kowa ana kira, ana kira 'yan ɗariƙa, ana kira 'yan izala, amma banda 'yan shi'a, su daban suke. To shi an yi zama da shi, da shi an kai taro, next zama ba a gayyato shi ba, ya ta kiran waya, ya ta kiran waya, ba a gayyato shi ba. To jin haushi da takaicin ba a gayyato shi ba, sai ya hau minbari yana cewa kaza da kaza, wai an ce a ba Fulani kariya.
Wai a ba bandit kariya. Yanzu wace ba bandit kariya ya ce abin da yake suka yi daidai na, in ba maƙiyin Allah ba? Wallahi kowa ya san abin da suka yi ba daidai bane, ko su sun san ba daidai bane, ko su sun sani. A shi kawai takaici yaka ji da haushi. Mista an ka daina kira ne mista, shi zai fito yana wa'annan maganganu. Kuma in ya ce ba haka bane, ya zo ya ƙaryata. Allah subhanahu wataala shi datar da mu. Abu na huɗu daga cikin abin da zai kawo aminci a ƙasa, al'amru bil ma'arufi wan nahyu anil munkari, umurni da alheri da hani da abin ki, shi ma yana kawo aminci a ƙasa. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, kuntum khaira ummatin, kun kasance ku mafi alkhairin al'umma, ukhrijat lin-nasi, wanda aka yi suwa ga mutane, wadda aikinta ta'muruna bil ma'rufi, tana umurni da alheri, wa tanhauna 'anil munkari, kuma tana hani da mi? Tana hani da abun ki. Abu na gaba, abu na biyar daga cikin abin da ke kawo zaman lafiya a ƙasa, aminci a ƙasa, tahqiqul adli bainan nasi, tabbatar da adalci tsakanin mutane. Tabbatar da adalci tsakanin mutane yana kawo aminci a ƙasa. Yanzu matsalar bandit, aka ce da Fulani da makiyaya ko? To a wa kowane janibi, a wa kowane ɓangare adalci, to shi zai kawo zaman lafiya. Amma matuƙar in an kai taking side, aka ce za a goyi bayan Hausawa a bar Fulani, babu zaman lafiya. In aka ce kuma a goyi bayan Fulani a bar Hausawa, babu zaman lafiya. Dole ne da Hausawa da Fulani sai an yi adalci, sai an yi adalci. Wani adalci? Shine a yaƙi ƙabilanci. Ni Bahaushe in gamsu in yarda da cewa Bahillace ɗan uwana na na addini. Bahillace ya gamsu ya yarda da cewa Bahaushe ɗan uwa ne na addini. Ko? Ya yadda. Amma wasu Fulanin ma kai har ƴan uwansu ba su bari ba, suna kwashe musu dukiyoyi, suna kidnapping ɗinsu. Kuma su Fulanin ga fa da kuke gani, ikirarin su musulmai na. Musulmai na, iddi'ayin musulunci suke yi. To tunda suna iddi'ayin musulunci, suna abin da ba daidai ba, bughatu ne. To babban abin da ya kamata mu a matsayinmu na almajirai mu yi musu, mu kira su zuwa su dawo ma Allah, mu kira su zuwa ga mi? Arruju'u ila Allah, dawo ma Allah, su tuban mawa Allah subhanahu wata'ala. Yanzu ba fa maganar ma sulhu aka yi ba fa, zuwan ba da ake yi fa, amso mutane ne fa ake yi, ba fa maganar ma sulhu ba ne. Asali ba maganar a je wai a yi sulhu ba, a'a, ana dai kan hanya, ba a kai gabar da za a zo a yi sulhu ba. Idan aka kai gabar da za a yi sulhu ga baki ɗaya, to dole da ya zamo akwai ɓangarowa da dama, akwai hakimai, akwai dakaci-dakaci, akwai sarakuna, akwai wa, akwai wa, akwai uban ƙasa, akwai ɓangaren su shugaban ƙasa, ɓangaren malamai da bi a haɗu, a haɗa mutane da dama. Sa'an nan kuma a zauna a yi sulhu na tsakani da Allah. Idan aka yi sulhu na tsakani da Allah, sai su kuma a amshe musu makamai. Idan suka ba da makamayyansu, sai a samu wani sansani a kai su can, a samu mallamai su dinga koya musu addini. Saboda mi? A wanke musu ƙwaƙwalwa, saboda datti ya mata yawa da ta'addanci ko? To wannan shine mi? An yi sulhu ingantacce. Amma bai yi ma'ana ba a ce an yi sulhu a gari kaza, waɗanda da ke ta'addanci a gari kaza sun bar ta'addanci a cikin garin, kuma su koma wani wuri su kuma su yi ta'addanci. Ina wani sulhu? Babu. Dole ne in dai sulhu za a yi, to a yi sulhu tsakani da Allah. Duk musulmi babu wanda bai so a yi sulhu. Sulhu bi ma'ana alkhairi, wa sulhu khair. Tunda Allah ya ce sulhu alkhairi ne, yana yiwuwa a ce ba alkhairi bane? Wallahi bai yiwuwa. Sulhu alheri ne, alheri ne. In kaga sulhu bai zama alheri ba, to ba sulhun ƙwarai an kai ba. Abu na shidda daga cikin abin da ke kawo aminci a ƙasa, nashrul akhlaqi alhasana Wattasamuhi bainan nas. Abinda zai sa yana daga cikin abun da ke kawo aminci a ƙasa shine nashrul akhlaqil hasana, watsa ɗabi'u masu kyau. Ɗabi'u masu kyau yana kawo aminci a ƙasa. Wata samuhi bainan nasi, da kuma yafewa tsakanin mutane. Fada ake yi, wannan ɓangare ana fada, wannan ɓangare ana fada. To yanzu ana so a samu zaman lafiya, dole ne ni ɓangare na in yafe wani abu, ɓangaren ka ka yafe wani abu. In za a yi sulhu, dole wani haƙƙi nawa sai na kada shi, kai ma dole wani haƙƙi naka sai ka kada shi. Sannan aka zo yin sulhu, akwai abun da babu buƙatar a maimaita shi. Ai kaza, shekara kaza, kayan mun kaza, kayan mun kaza, a babu buƙata. A zauna a yi sulhu na tsakani da Allah, kuma ya zama ana yafiya wa mutane. Allah ya kawo siffar waɗansu mutanen kirki, ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimin al ghaiza, sai ya ce wal afina anin nas. Suna rangwame wa mutane, suna yafe wa mutane. Allah ya ce wa in ta'fu aqrabu littaqwa. In kuka yi afuwa, afuwan nan ita ce mafi kusanci ga tsoron Allah. To ka zama mai yafiya tsakanin mutane. Duk yadda an kai ma ba daidai ba, duk yadda aka tozarta ka, duk yadda aka aibata ka, in an ce dan Allah ka yi haƙuri, ka dubi girman Allah ka yi haƙuri. Ba a son musulmi da riko riko, ka riƙe abu cikin zuciyarka, ka damu da kanka, ba a so, wallahi ba a so. Shi yasa mu a wannan gabar muna koyi da babanmu Malam Sheikh Bello Aliyu Yabo, hafizahullahu ta'ala. Malam Bello Aliyu Yabo aka kai shi gidan yari, babu li babu la, babu wani laihi. Shekara 5 gidan yari, ana hidda shi gidan yari, ya ce da waɗanda so kai shi da waɗanda adda hannu ya yafe mu kowa, bai huta ba. Duk yadda an kai maka abin da ba daidai ba, an kai ƙoƙari a walakanta ka, a lalata ba kariya ga al'umma, in ka wuce wajen nan kan ka sake waiguwa, ya he musu. To amma kai ka ce baka yahiya, shin kai baka so Allah ya yahi maka? Ka ce kai baka yahewa, wallahi baka yahewa, ai wani ya ma abu kaza, ai ya ma abu kaza, ya ma abu kaza. To sai ni kai mutum nawa kawai abu kaza? Shin kai baka so Allah ya yahe maka? Wallahi duk wanda ya samu rayuwa ta bai riko ya huta. Amma matuƙar in ka sa riko a cikin zuciyarka, wane ya yi min, duk da kan gan shi saka tuna da abun, za ka samu kanka hawan jini. Amma abun da ya wuce ya riga ya wuce. Shi sa Allah ya ce afallahu amma salaf, duk abin da gabata Allah ya yafe shi. Mu duk wanda ya mana abun da ya riga ya gabata mun yahe mai, shi ke tafi, mu wuce wajen, ba ma so waige abin da an kai mana. Ina fata kun fahimta. Don ka san yanzu wasu kun samu saɓani da wa'ansu, na taɓa ka, ka taɓa ni, an zo an yi suru, sai ka ga wasu abubuwa da suka faru, wasu biliyoyi, sai ka ga an ɗauko su ana watsawa. To me ya haka? Da munafuki na, munafuci na, yana son ya motsar da ni fitina. Allah subhanahu wataala shi kare mu. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-muslimu, wanda a cikakken musulmi, man salimal muslimuna, shine wanda musulmai suka kuɓuta min lisanihi, daga harshensa, wa yadihi, da hannunsa. Musulmai su kuɓuta daga harshenka da kuma hannunka. Ba ka hau ka dinga surutai kana cin zarafin mutum ba, kana ayyara shi, kana aibata shi da abin da bai kai kawo ba. Wallahi ku ji tsoron Allah masu wa'azi, wallahi ku ji tsoron Allah. Akwai wata ɗabi'a ta masu wa'azi. Yanzu kana matsayin abokina, muna mu'amala, muna siruka mabambanta da kai, sai mu samu saɓani. Da mun samu saɓani, zan hau duk sirrin da ka faɗi min da nawa da na mutanen da na faɗi maka sai ka faɗi. Ko da mu yi wannan, ko mun gano kuskure ne, afallahu amma salaf, kuma ba za mu sake maimaitawa ba. Don ka faɗi mun sirrin ka mun samu saɓani, to bi iznillahi, wallahi tun da amana na har yanzu amana ce, ba zan faɗe ta ba. To amma mafi yawa ba haka ake ba, wallahi ba.
Duk wani sirri, kila ko sirri na wani tsakanin da matarka, tsakanin da matata, kana abu bari ka ce ai ka ce kaza, ka ce kaza, mi an wannan? Ai wannan ƙauyanci ne, dabbanci da sakarci. In faɗi maka sirri na wajen mun samu saɓani, wai ka zo ka dinga bayyanawa, ai kaza, ai mun yi haka da kai, mun yi haka da kai, ai ka ce wa da kaza, ai ka ce wa da kaza. Ai la khaira fi khillin yakhunu khalilahu wa yalqahu min ba'd al mawaddati bil jafa. Yace la khaira fi khillin yakhunu khalilahu, babu alkhairi ga abokin da zai yaudare aboki ne, wa yalqahu min ba'd al mawaddati bil jafa, bayan soyayya ta shiga tsakaninsu, to abin da zai faruwa bayan an samu saɓani shine jafa'i. Kai ka ce ba mu taba wata wani alheri bai taba shiga tsakaninmu ba. Wala tansawul fadla bainakum. Kaji ana ta cin mutuncin juna, ai kaza kaza, ai ka zo ka yi kaza, ai lokacin ka kira ni ka ce mu kaza, ai mun chatting ka ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Wallahi duk mai wannan kuskure ne. Idan na faɗa maka sirri ko mun samu saɓani, har yanzu sirrin bai tashi daga matsayin sirri ba, amana ba ta tashi a matsayin amana ba, ba ta tashi ba. Ko ka samu saɓani da mutum, sirrin da a tsakaninku da shi, wallahi ka bar shi. In ka ci shi, wallahi Allah bai ƙyale ka.